Min sharri hadha sultan fala ba'asa. Kamar yadda ya faɗa, idan har ya zama waɗannan jama'a za su iya cire wannan ainihin mai mulkin ba tare da samar da ainihin wato wani sharri wanda ya fi wanda ake ciki ba, kuma suna da iko, sannan kuma za su ɗora wani sabon shugaba salihi mai nagarta, mutumin kirki, to in suka yi haka a wannan halin, ya ce babu laifi. Amma idza kana al-khuruju yatarattabu alaihi fasadun kabirun, idan ya zama tawayansu zai ja barna mai yawa, wa ikhlalul amni, sannan wa ikhtilalul amni, sannan zaman lafiyan da ake da shi za a rasa shi, wa zulmin nasi, kuma wannan zai jawo wa mutane zalunci, wa ightiyalun man la yastahiqqu al, sannan haka siddan za a rinka bi ana kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, ila ghairi hadha min al-fasad al-azim fala yajuzu, da sauran barna makamancin haka bata halatta ba. Intaha, magana Bin Baz ta kare. Ina son ku ɗauki kyakkyawan misalin ƙasar Iraki ku aje ana, ku ɗauki kyakkyawan misalin ƙasar Afghanistan ku aje ana. Ana zaune lafiya. Abinda waɗannan 'yan boko da ɓatattu suka kawo a Afghanistan, su Hamid Karzai, shine mai a zuwa gusar da 'yan Taliban. Wai ana ganin 'yan Taliban sun kawo barna. Yanzu barnar da ke biyo baya fa tafi. To ba nan ba, Iraki ita ce kyakkyawan wannan misalin. Ana zaune lafiya, waɗanda ke shan wahala ko ake zalunta ƙillatun ƙalila in ma akwai. Sai aka je aka jawo bala'in da yanzu kowa ta ishe shi. Hatta 'yan shi'ar da suka jawo bala'in yanzu guduwa suke ta yi ƙasashen Jordan har Filistinu. Kaga ɓera ya fito daga rami da gudu ya fada wuta. Wallahi al'azimi, har ƙasar Filistinu yanzu 'yan Iraki suke guduwa. Mutanen Filistinu suna guduwa daga Filistin suna dawowa Jordan. Idan ɗan Iraki ya rasa idda zai, sai ya tafi Filistin, sai je ya samu wani daji kawai, sai su zaman su, sai su kafa anguwa, ba ruwansu, su haƙa rijiya, su yi ta shan ruwa, su yi ta cin 'ya'yan itatuwa, saboda a nan yunwa ce amma ba kisa. Ƙasar ta fitine su. Waɗannan matasan abin da suke ƙoƙarin yanzu su kai zuwa ga wannan ƙasa kenan. Wai zai ce, to ba dai kun ce ba za ku yi ba, mu muka je muka jangwalo bala'in ya shafe ku. Kaga wato ya tabbata kenan ba addini suka zo yi ba. Allah ya kyauta. Na'am.
Wancan na fahimtar kamar yadda na ji magana, sai na fahimtar kamar su Iraki da ke su ba an ko musu aka yi ta sama ba.
A.
Maganar da kake yi, 'yan ƙasar su yi bore ga shugaban.
Iraki ba afko musu aka yi ta sama ba, 'yan ƙasan ne suke son su yi bore ga Saddam, sai ba su samu hali ba, sai suka je suka gayyato wata ƙasa daga waje a zo a tumɓuke musu. Shine ai ya faru a zamanin Kalami ne ko wane ne, sadda wani wazirin Shi'a yewa Iraƙin haka. Sun saba haka ai. Su ba za su iya ba, bari su je su ainihin ɗauko wani ya zo ya taimaka musu ya yi. Shikenan, duk su ɗin ne dai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Tunda kun zo da photostat ɗin, sai dai kun yi stapling, kaga matsala kuma ma to amma photostat ɗin ma ba na wannan ba ne. Rahmanir Rahim. Na'am. Kun ji fatawar Bin Baz kenan ko? Wa qala al-imam Ibn al-Uthaymin rahimahullah ala an al-khuruj ala al-hakim al-kafir. Mai mulki ne ya kafirta ko kuma asalin shi kafiri ne, an gane? A cikin ainihin Albabul Maftuh, Albabul Maftuh jeren giya ce ta tsarin ainihin fatoyin shi, wadda ainihin gata nan a cikin mujallar na 3, shafi na 126, haɗuwa ta 150, tambaya ta 1222, ce in kunna qadirina ala izalatihi fa hina idhin nakhruj. Idan muna da ikon mu ainihin fita mai tawaye, sai mu fita. Wa in kunna ghaira qadirina fala nakhruj. In ba haka ba fa bai halatta ba. Sai ce li'anna jami'al wajibati shar'iyya mashrutatun bil qudra wal istita'a. Saboda duk abin da shari'a ta ce ɗin nan, to tana cewa ne a yi in ana da iko da iyawa. Thumma idza kharajna faqad yatarattabu ala khurujina mafsada akbar wa a'zam mimma law baqiya hadha ar-rajul ala ma huwa alayhi, لأننا خرجنا ثم ظهرت العزة له صرنا أذلة أكثر، وتمادى في طغيانه وكفره أكثر، Fa hadhihi al-masail tahtaju ila ta'aqqulin. Kun ji maganganu irin na malamai. Malam Usaimin ya ce idan har ya zama fitar mu za ta jawo mana barna mafi girma fiye da wadda inda a ce wannan mutum na mulki, barnar da za ta faru ba ta kai wadda za ta jawo ba in mun yi tawaye. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, sannan shi wannan mutum zai samu me? Zai samu izza, zai ƙara shiryawa, ya ƙara wulaƙanta mu fiye da yadda muke a da. Sannan kuma zai ƙara tsaurin kai game da kafircin shi fiye da da. Sai ce to waɗannan matsaloli wallahi suna buƙatar a sa hankali a cikinsu. Ina fata an gane. Wa an yaqtarina shar'u bil aqli, a rinka gwada shari'a da hankali. Wa an tub'ada al'atifa, kunji ya ce a rinka nesanta al'atifa, shine zafin kai, fi hadhihi al'umur, a cikin waɗannan al'amura. Fa nahnu muhtajuna lil atifa li ajali tahammusina, saboda zafin kanmu da ɗimin ƙirjinmu muke tayar da hamasa. Wato muna zaburuwa ne saboda me? Abin da mutane ke duba jama'a, sai ka ji mutum ya ce a yanzu nan mu mutu ba a yi shari'a ba, wallahi ba za ta yiwu ba. Yanzu nan muna nan ba za a yi aiki da shari'ar musulunci ba, wallahi sai dai mai shahada. Shine zafin kai da hamasa, sai ya zabura. Sai malai yake cewa wa muhtajuna lil aqli wa shar'i hatta la nansaqa wara al atifa allati tuaddi ila al halak. Yace dole muna buƙatar mu haɗa hankali da shari'a dan kar mu ingiza kanmu saboda zafin kai zuwa ga abin da zai kai mu ga hallaka. Wa alaihi, a ƙarƙashin wannan malamin littafi ya ce fama qarrarahu ahlul ilmi min al-kufr al-akbar, maganar da malamai suka tabbatar ta cewa kaza kafirci ne babba, ba wai kafirci ƙarami ba, wa waqa'a fihi al-hakim, kuma mai mulki ya fada cikin wannan abu, fa innahu la yalzamu minhu jawazul khuruj alaihi, bai halatta a fita gare shi a mai tawaye ba, walau uqimat alaihi al-hujja, ko da an tsayar da hujja akan shi, bal la budda min an-nazari li shurut al-ukhra al-mubihati lil khuruj. Ko da ya tabbata ya zama kafiri jama'a, to akwai sauran sharuɗa, su kuma sai an dube su. Shine shi ta wajen shi sharaɗi ya cika, ya tabbata kafiri. Mu kuma yanzu sharuɗan mu fita mai tawayen mu kifar da shi ko mai nemi rikici da shi ya kai ko bai kai ba? In bai kai ba to da saura. Waɗannan abubuwan ka koma ka dubi tarihin manzon Allah da zaman Makka da zaman Madina da kaza kaza, duk zaka ga haka suke. To wai kawai ɗalibai yanzu abin da suke tunani duk a tsallake wannan shirya ta manzon Allah. Shine abin da wani sahabi ai ya zo ya ce wa Annabi Khabbab, ya manzon Allah, ba ga yadda ake dukan mu ba, ana wulaƙanta mu, ba za ka roƙan mana Allah ba? Manzon Allah yana kashin gide, ya ce ku yi haƙuri. Me aka yi muku, mari ko duka ko an kore ku? Mutanen da da ake kama mutum a ta yanka kanshi da zarto ana fafurar shi har sai an raba shi biyu. Ku yi haƙuri, lokaci zai zo. Abinda matasa yanzu ba sa fahimta kenan. Wani faɗan bungalo ne bara, yanzu ne ya shigo harkar, amma sai ya ce wai shekara nawa ana yin abin nan har yau ba wani gyara. Bara iwar haka da shi ake zaɓen sarauniyar kyau. Yanzu har ya fahimci addinin, ya yanke wandon shi, ya saki gemu, yana ganin cewa to ai shi kawai yanzu yanzu ya zo da ajanda wadda lallai a aiki da ita. Waɗannan su ne malaman da muke kwaikwayo, su ne malamanmu a cikin wannan harka ta da'awa ta salafiya, ba su Sayyid Qutb ba. Wannan na daga cikin abubuwan da nake so in faɗakar da mu. Su Sayyid Qutb ba malamanmu ba ne a wannan. Su Sayyid Qutb masu faɗa da mu ne akan irin wannan tsarin, ba su yarda da wannan tsarin ba. Su Hassanul Banna ba su yarda da wannan tsarin ba. To ba su ne malamanmu ba nan, ba da su muke koyi ba, kuma su ba abun koyi ba ne, kuma fatawarsu a nan ba a bar saurare ba ce. Abin da yake daidai shine abin da su Bin Baz da su Ibnu Taymiyya da su Uthaymin da su Nasiruddin Al-Albani suke akai. Waɗannan su ne malamanmu waɗanda suka yarda da manhajinmu. Na'am, wa yake magana?
Daman kafin mu zan ce akwai lokacin da Malam Abubakar Gumi aka yi rigimar Abacha. Abin da ko da yaushe yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Mun taɓa zuwa wajen ƙasar yake cewa wannan issue ne na irin wannan maganganu. A tashi kawai a yi gwagwarmaya kawai. Natija gwagwarmaya na ga har yanzu komai ba a kafa ba kuma ana ganin kawai.
Ai Shine Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji wannan matsala. Sai ku tsallaka zuwa shafi na 15, alƙa'idatul khamisa, ƙa'ida ta biyar, ya ce mas'alatul hukumi bi ghairi ma anzalallah la takhtassu bi ahadin duna ahadin. Mas'ala ta biyar, wadda kafin ita akwai mas'ala ta huɗu, wadda ita mas'ala kawai nake son karanta mana, da ta ce a shafi na 13, alƙa'idatu rabi'a, al'aslu fil a'mali adamul kufur. Duk aikin da musulmi ya yi a ƙa'ida shine asalin kowane aiki ya ba kafirci ba ne. Wal kufru tari'un ala hadha al asli naqilun anhu. Sai dai kafircin yana afkowa ne, amma musulmi asalin shi musulmi ne. To duk abin da ya samu kanshi a ciki na kafirci, to kafircin ya faɗo mai ne. Abin da ake nufi kenan, abin da ya faɗo mai sai a tsaya a yi nazari akan wannan abin a ga. Shine ya ce mas'ala ko ka'ida ta biyar, mas'ala game da hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar da shi ba. Wannan mas'ala ya ce ba ta shafi wane ba ne ban da wane. Sai ya ce fala takhtassu bil qadi wala al amir wala al Hakim al a'la, bal tashmalu kulla man hakama bayna ithnaini kal muallim bayna tullabihi wal abi bayna auladihi wa hakaza. Mas'ala ba alkali kawai ba, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. A'a, ta shafi alkali, ta shafi sarki, ta shafi mai sarauta na sama da na ƙasa, da duk wani mai hukunci ma tsakanin mutum biyu, ko da tsakanin kai da matarka ne, ko da tsakanin ɗalibanka ne a matsayinka na malami, ko da tsakanin uba ne da 'ya'ya, haka ne. Don haka in ka ɗauko nan aya, kasancewa magana tana da faɗi. Domin ku ji, ina son ku dubi umumi biyu da ke cikin ayar. Wa man, man umumi ce, cewa ya wanda, ta shafi kowa, umumi ne. Sannan ya ce ma anzalallahu, ma anzalallahu ta shafi hatta wanda ya je wurin boka, ta shafi hatta wanda ya sallah ya ƙi yin alwala, ta shafi hatta wanda gashi nan dai ma duk abin da ba Allah ya saukar ba ka ɗauka ka yi shi ko ka watsar da na Allah, ta shiga ƙarƙashin wannan ayar. Shi yasa kenan kaga sai an tsaya an yi mata dogon nazari da kuma dube na basira. To a nan sai malam ya ce alƙa'idatu sadisa, al-ijmalu sababin fi kathirin min al-ishkalat. Dunkula magana da ake ba a tsayawa ana farfasa ta yadda ya dace shine ya ja sababin rigingimu masu yawa. Wal wajibu at-tafsilu fil masail allati fussilat al-adillatu fiha. Abin da yake wajibi, duk maganar da ta zama shari'a ta yi bayanan dalilanta dalla dalla, ko kai ma malami in ka zo ka tsaya kai bayanai dalla dalla. In ka dunkula bayani saboda gaggawa zai haifar da fitina. Ku tuna magana ta da nake ɗazu, kuma zan zo zan ƙara bayanin wannan a laccan mu ta gaba insha Allahu ta'ala. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalladi na 2, shafi na 217, ya ce wa ammal alfazul mujmala, lafuzza dunkulallu, fal kalamu fiha bin nafi wal ithbati duna al istifsal yuqa'u fil jahali. Dukkan kalmomin da suka zama suna da dunkulalliyar ma'ana, kamar magana da nake ɗazu, siyasa tana da dunkulalliyar ma'ana, shi yasa ta rinka ruɗa matasar. Ko kun fahimta jama'a? Tunda wasu na ɗaukanta siyasa azzalima, wasu na ɗaukanta siyasa ta shari'a. In ka zo ka ce siyasa, sai me ya faru? Sai rikici ya faru. In ka ce musulunci ce, sai wancan ya ce a to ai siyasa ma'anarta demokuraɗiyya, kaga rikici ya faru ko? In ka ce siyasa kafirci ce, sai wani ya ce a siyasar ce kafirci, bayan annabawa ne suke, sai rikici ya faru. Kenan tunda akwai bayanai na dalilai ko, to kai ma ka zo ka farfasa kowace ka yi bayanin dalilan, in ba haka ba rikici zai faru. Daga cikin rikicin za a samu mai aljahalu, wauta, waddalal da bata, wal fitan da fitintunu, wal khibal da kuma ainihin wato faɗi tashi ko gargadar fahimta, wal qil wal qal, kuma za a yi ta tsegumi, ce nan ya ce kaza, ya dawo kuma ya ce kaza, ran nan kuma kaza ya ce, saboda ba a tsaya an faɗi abu guda wanda yake mufassalan ba. Ina fata an gane. To wannan kenan. To ina so kafin a tafi da nisa jama'a, kafin a tafi da nisa, ku buɗo can ƙarshe-ƙarshen littafin, za ku ga sharhi da ƙarin ta'aliki akan waɗannan maganganu. Ina fata an gane.
Shafi na 112. Babu shi a nan, to shikenan, ku saurara. Babu shi a wurinku, ba a yi muku photostat ba. Ku saurara, to kawai ku saurara tunda babu. Nasihatun qayyima, ku saurara, ai kawai ku saurara jama'a. Nasihatun qayyima. Malam yake cewa ga wasu nasihohi masu kima. Su nasihohin barin fara ɗauko su ta ƙasa tukuna don ya zama in tuna mu wannan magana, sannan mu ji nasihar da malamai za su yi. Malam ya ce, la talazuma bainal kufri bainat takfiri wal khuruj. Babu lazimci tsakanin ya tabbata wane da ke shugabancin ƙasa ko gwamna ko sarauta ko hakimci ko 'yan majalisa, babu lazimi akan ya kafirta ko sun kafirta kuma a ce to a tashi a yi tawaye a neme su da faɗa. Malam ce sun hadhihi masail la ya'ani annana idza kaffarna ahadan fa innahu yajibu al-khuruj alayhi. Baya nufin kuma dan mun cewa na kafiri ne to dole sai kuma a fito a yi mai tawaye. Li'anna al-khuruj yatarattabu alayhi mafasid azima akbar min as-sukut. Saboda so da dama yin tawayen na jan barna mai girma fiye da yin shiru din. Yin shiru din barna ce, yin tawayen kuma barna ce mai girma. Wala nastati'u al'an an nadriba amsalan fima waqa'a fil ummati al-arabiyya wa ghayr al-arabiyya. Yace ba ma za mu iya buga misalai a yanzu ga abin da ya shafi ƙasashen Larabawa da ƙasashen da ba na Larabawa ba. Na fata an gane jama'a. Lokacin da Aguiyi Ironsi ya zargi su Sardauna cewa barayi ne, sun tara kuɗi, sun mamaye mulki, sun yi kaza, sun yi kaza, ya tashi ya sa aka bi duk aka kakkashe su Sardauna, shi ya hau mulki. Me ya faru? Shi da kanshi ya je ya duba account ɗin Sardauna, sai ga Sardauna ya ci overdraft. Sardauna ana bin shi bashi, banki na bin Sardauna bashi. To me ya faru? Sadda Gowon ya kashe shi, shi kuma sai aka ga tun daga cikin gida har waje ya mamaye kuɗin da a lokacin sun kai 1/3 arzikin ƙasa, har ya sace su. Wata nawa Aguiyi Ironsi yayi? Shekara nawa? Watanni ne ƙillatun ƙalila, 4 zuwa 5. Amma me ya faru? Sai ga Aguiyi Ironsi ya sace 1/3 na kuɗin Najeriya. Amma shi a lokacin shi yana zargin su Sardauna, yana ganin su da kankama kankamar riguna. Ashe bankin Sardauna ma na bin Sardauna bashi. Kaga barnar da yake tunani sai zama shi da ya zo sai ya haifar da me wadda ta fita. Masu iya magana Laraba suka ce man ayyara akhahu bi dhanbin lam yamut hatta yaqtarifahu. Wanda da ya zargi dan uwan shi da wani laifi a halin shi bai laifin ba ya zargai, to ba zai mutu ba sai ya aikata wannan laifin ko fiye da haka. Karin magana ce, ba hadisi ba ne. Min shurutul khuruj ala kafiri, daga cikin sharuɗan yin tawaye ga shugaba kafiri. Mala ya ce wa inna ma idza tahaqqaqna jawaz al khuruj alayhi shar'an fa innahu la budda min isti'dadin wa quwwa takunu mithla quwwati al hakimi aw a'zam. Yace in muka tabbatar da cewa to yanzu ya halatta mai juyin mulki, ya halatta mai fito na fito, ya halatta kaza, ya halatta, ya ce to babu makawa mu zama muna da shiri, muna da ƙarfi irin na wannan mai mulkin ko kuma fiye da nashi. In ba haka ba bai halatta ba. Yanzu duk ustazan nan ka same su, wanda ya iya shine wanda ya iya kokara ko wanda ya iya harba bindiga. Amma mutum nawa ne sun kai ƙarfin masu mulkin? Kenan in kun fahimce mu jama'a, yanzu mas'alar mu ba mu dace da waɗannan ustazai masu ɗimin kai akan wannan hayaniyar ko ta ina ba. Domin na ɗaya tukuna mun jinkirta mas'alar tattaunawa akan hukuncin wane kafiri ne, wane zalimi ne, wane fasiki ne da gwargwadon ayoyin sai mun zo lacca ta gaba. Mun tsaya ne muna tattauna mas'alar da Bin Baz da Uthaymin suka fara tsukurowa, ita ce me? Mas'alar ya tabbata ya zama kafiri da sharuɗa, to mu kuma ya halatta mu fito mu yaƙe shi, eh, to mu kuma namu sharuɗan shine me? Sai ya zama muna da isti'idad, mun kintsa, sannan muna da ƙarfi, ƙarfin da yake irin nashi ko wanda ya fi nashi, sannan muna da tattalin wane ne zai maye gurbin shi da zai shugabance mu. Ba wai a cire wannan azzalimi a ɗauko azlam minhu ko kuma irin shi. Ba kwa ganin yadda al'amura suke faruwa a ƙasar?
Duk wata ma'aikata da aka ce wane macuci ne aka cire shi, idan wane ya zo sai ya zama mai babakere ne, wawashewa yake baka ɗan ko. To in aka kawo na ukun, shi kuma dukiyar ta zo gaba ɗaya sai sa mata road block, amma za ta wuce ba, gaba ɗaya zai kwana da ita. Al-khuruj ma adamil quwwa safhun. Mala ya ce yin tawaye ga kafirin mai mulki ba tare da ikon yin wannan tawayen ba, to wannan wauta ce. Ya ce wa amma an yakhruja nasu alaihi bisakakin, ya ce amma mutane su fito za su yaƙi mai mulki da addina, warrimah, da takubba, wa ma'ahul qanabil wa dabbabat, shi ko yana tare da bama-bamai da tankokin yaƙi, wa ma ashba hadha, da makamantan haka, fa inna hadha min as-safhi bila shak. Wannan na daga cikin wauta babu shakka. Wa huwa mukhalifun lishar'i, wannan ya saba wa shari'ar musulunci. Intahatil fatwa, fatawa Uthaymin ta ƙare. Wannan ita ce fatawar da Uthaymin ya a ƙarshen rayuwar shi. Jama'a kun ji, tsakani da Allah, ba wurin irin waɗannan malaman ba, ina za ku samu waɗannan irin maganganun? Waɗannan irin maganganun from the international level ca nake irin su ne Abubakar Gumi ta koyar da mu here at the local level, irin su ne ta nuna mana. Amma me Abubakar Gumi yake cewa a lokacin? Cewa ike yi kar a yaƙin amma a koma a kwanta? Cewa yake a tashi a karatu, a aiki, a tashi a shiga nan, a tashi a shiga nan. Shine yanzu sai a samu wasu fitsararru, wai kawai sai mutum ya tashi ya ce wai ba abin da Abubakar Gumi ya haifar a ƙasar nan wai sai fitina, duk shi ya jawo matasa halin da suka shiga ciki. Allah wadaran ɗan bana bakwai. Dama Sayyidina Umar yake cewa dama barna tana zuwar wa musulunci ne idza nasha'a fil Islami man la ya'rifu jahiliya, wanda bai san halin da aka baro ba, idan ya taso a musulunci shi yake haifar da barna. Yanzu galibin matasan nan yan shekara 25, 30, wai su abin da suke gani su Abubakar Gumi sun samu Najeriya ne yadda take, cike da ustazai masu hadda da ustazai masu gemu da ɗagaggen wando, matan aure na sa hijabi da niƙabi, ana ta karatun Alkur'ani. Shine su Abubakar Gumi suka ce a bar mutane haka. Ba su san su Abubakar Gumi sun samu mutane ne wasu ba sa sallah, wasu mazinata ne, wasu kafirci suke, wasu kaza suke. Waɗannan a malamai kenan, jahilai kan kaka tambayi halin da suke ciki. Su Abubakar Gumi ne suka yi aikin da ƙasar ta kai yadda ta kai a haka wajen gyaruwa. Amma wawa zakaran agir sai tashi zaram zaram sai ce wai Abubakar Gumi ba abin da suka kulla. To mu dawo kan nasihar da malam yake cewa. Ga nasiha daga Uthaymin, ya ce wallazi ara awwalan, abin da ni nake gani da farko, Allah ya shtagila shababu bi hadhihi mas'ala, ɗalibai matasa kar ma su shagaltu da wannan matsala, ba tasu bace, cewa wahalil hakimu kafir au ghairu kafir, mai mulkin nan kafiri ne ko ba kafiri ba ne. Ina ba su shawara wannan matsalar ma ba tasu bace, tafi ƙarfinsu. Wa hal yajuzu an nakhruja alaihi aw la yajuzu, ya halatta mi mai tawaye mu kifar da gwamnatin shi, mi mai juyin mulki, ɗagutu ne ko ba ɗagutu ba? Ya ce ni a fahimta ta kar ma su shiga da wannan matsalar. Matsalar ita ce ruwa ba tsaran kwando ba ne, kowace ƙwarya akwai abokin birminta. Wannan matsalar ta fi ƙarfinsu, ba wai ana cewa ba ta ba ne, amma ta fi ƙarfinsu. Abin da ake nuna musu kenan, ba wai ba a son matsalar ba ne, ba wai ana cewa ba ta ba ne, ba wai ana cewa ba shugaban da yake zama kafiri ba, a'a, duka akwai. Amma matsalar sun yi abin da Bahaushe yake cewa ne, shege ɗan masara ana goyon ka kana gemu. In ba ɗan masara ba, yaushe kaga taɓa ganin jariri da gemu har da furfura? Shine ma'ana baka riƙa ba amma ka raɓe. Shine da suke cewa yaro man kaza. Mala ya ce ala shabab, abin da yake gani cewa matasa ya kamata an yahtamu bi ibadatihim, su shagaltu da yin ibadojinsu, allati aujaba Allahu alaihim, wadda Allah ya wajabta musu, aw nadabahum ilaiha, ko kuma ibadojin da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su a kai, wa an yatruku ma nahallahu ta'ala ma nahahumullahu anhu karaha aw tahriman, duk abin da Allah ya ce musu su bari su bari, haram haram su bari, wa an yahrusu ala ta'aluf bainahum, Su yi kwaɗayin haɗin kai tsakaninsu. Wa an ya'lamu anna al-khilafa fi masail ad-din wal ilmi qad jara fi ahdi sahaba radiyallahu anhu. Su san cewa saɓani game da matsalolin addini da na ilimi sun faru a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Walakinahu lam yu'addi ila al-furqa, amma wannan bai kai zuwa ga rabuwar kai ba. Wa innamal qulubu wahida, zuciyarsu suna nan guda ɗaya, zukatansu. Wal manhaj wahid, haka nan kuma manhajin nasu guda ɗaya ne. Waɗannan maganganun na nasihohin su ne ma zan cike da su, amma za mu gayyace ku ranar Lahadi mai zuwa, rana ita yau, a sake taruwa a wannan wurin, kuma za mu buɗe a lokacin, za ta zama gayyata maftuha. Ya rage ɗaliban Darul Hadisi in sun zo da wuri su kama wuri, in ba zo da wuri ba wasu su riga su. Mako mai zuwa za a yi ta kat ta ƙare, amma ranar Lahadi insha Allahu ta'ala yanzu za mu samu wuri za mu saurara a nan. Nasihar ita ce mai wannan maganar ita ce maganar da na daɗe ina faɗa wa ɗalibai. Sai in ce matsalar ta fi ƙarfinka ne. Sai ya ce to wai ai shi yanzu yana so a tattauna mishi matsalar ta fi ƙarfinka ne. Ba ana cewa ba ta ba ne, amma ta fi ƙarfinka. Kai yanzu baka yi abin da yake wajibinka ba, ka koma abin da ba wajibinka ba. To za ku ji jama'a laccata ta mako mai zuwa, idan kuka natsu da kyau zan kawo muku dalilan da yake kawo haka. Shine yaduwar irin waɗannan masu munanan aƙidoji da cewa sun dawo cikin Ahlus Sunna, su ne suke jawo Ahlus Sunna wannan bala'in. In ba haka ba, Ahlus Sunna ba su da waɗannan matsalolin. Duk garin da ka je za ka ga ko ina ne in aka ce Ahlus Sunna masu bin manhajin salafiya ne ko ba masu bin manhajin ba, in dai sun kira kansu Ahlus Sunna, a wata ƙungiya suke ko ba ƙungiya ba, za ga me yake damun su? Neman ilimi da karatu. Za ga ba ruwansu da irin waɗannan matsalolin. To duk inda ka ga Ahlus Sunna da waɗannan matsalolin, za ga 'yan Shi'a ne da suka ce sun bar Shi'a suka dawo, sai su ce wai a zo a kafa ƙungiyar jihadi, wai a zo yanzu a fara jihadi, wai yanzu duk duniya ya kamata a hargitsa ta da jihadi. Wannan ba shi cikin manhajinmu. Don haka mako mai zuwa jama'a, ƙofa a buɗe take game da gayyatar kowa insha Allahu ta'ala. A wannan lokacin ne zan tattauna waɗannan matsaloli waɗanda na lissafo muku su ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ainihin suka rage, waɗanda daga cikinsu akwai bayani dangane da mecece siyasa, daga cikinsu akwai bayani dangane da menene dalilan siyasa, menene manufofin siyasa, sannan waɗanne siffofi ne na shugaban da Allah ya ce a yi wa ɗa'a, waɗanne siffofi ne ke tabbata ga shugaban da ba a yadda a mai ɗa'a ba amma ya zama shine shugaba, ko kuma kuna nan mustada'afina, kuna da rauni a ƙarƙashin shi, sai kuka samu kanku a halin ya tsara in aka zo wuri guda, wuri kaza, wannan gwamnatin ta ce sai an kewaye runabout sannan za a tafi, nan ta ce one way, nan ta ce kaza, ina hukuncin ka bi iri-iren waɗannan dokokin? Sannan me ya kai samuwar irin waɗannan hayaniyoyi ne a cikin ainihin ɗaliban Ahlus Sunna? Za mu tattauna waɗannan abubuwan insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah Maɗaukakin Sarki ya rusa kafirci da kafirai. Jama'a musulmi, yan uwa, yan Darul Hadisi Salafiya, da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.